Ina ma sarakai naku biyu godiya sakamakon wannan ƙoƙarin da suka yi da ya bada wannan abun da na yi magana a kai yanzu. Ina so in ƙara musu ƙarfin gwiwa da su ci gaba da wannan ƙoƙarin. Ina so in ma hakimai da arɗawa su ma godiya, kuma in musu kira na su ci gaba domin su kyauta zamantakewa tsakanin al'umma, saboda mu duka 'yan ƙasa guda ce, 'yan uwan juna ne, ubanmu guda, uwanmu guda. Kenan komai matsala da muka gani, mu shawo kanta ta hanyar sulhu, ta hanyar shawara, ta hanyar irin abubuwan da addininmu ya mumu gargaɗi, mu yi amfani da su, maimakon mu yi tashin hankali, mu yi hargici, kuma a samu irin sakamakon da wata rana ake samu kuma da kuke shi yake wakana a wayansu ƙasashe. Yau akwai ƙasashe da yawa na kusa da mu wanda ba ka iya ka tashi ka je aikinka ka zo lahiya, ko ka je kasuwa ka zo lahiya. Wannan abun ya so, an so a kawo mu shi domin wa'annan miyagun mutanen da suka zo su yi sansani nan a iyaka, cikin wannan gumbin nan na iyaka tsakanin mu da Najeriya. Wa'annan mutane mu muna ma tsammanin daga wata ƙasa ce ma suka zo, ba ma Najeriya kaɗai ba, tana yiwa daga Mali suka zo. Kuma kuna jin abin da yake faruwa a Mali. Abin da yake faruwa a Mali, a yankin nan na tsakan Mali ba daɗi, saboda ana yaƙi tsakanin ƙabilu. Kuma masu wannan yaƙin akwai masu faɗin cewa su saboda addini suke yin shi. Ƙarya ce, ba saboda addini ba ne. To ina so in ce muku, wannan matsalan nan mun ɗauki matakai, amma ba za su isa ba sai kun ƙara ba mu goyon baya. Duk inda ku shaida wani abun da ba ku yarda da shi ba, ku gaya ma mahukunta, ku gaya ma mai gari, ku gaya ma sarki, ku gaya ma maire, ku gaya ma député, ku gaya ma préfet, ku gaya ma sojawa. Sojawa suna nan suna shawagi. Policier mutum 70 ne muka ɗauko daga Maraɗi muka kawo su nan Konni. Nan ne za su yi zama, ba Konni cikin gari ba za su yi zama da yardan Allah. Shawagi ne za su yi cikin wannan yankin na dare da rana za ku gane su. Kuma muna kira ku ba su goyon baya, ku ba su hannu, ku za idonsu, ku ba su labarin duk da ya dace, su kuma suna da maganin wannan matsalan da yardan Allah. Ina so nan gaban jama'a in ma jami'an tsaro godiya saboda matakan da suka ɗauka, lalle yau sun kawo sauƙi babba. Mun kame mutane diya, akwai cikinsu miyagu masu niyya wanda ba ta da kyau. Za a gurfanar da su, kuma za a kai su nisa inda da yardan Allah za su nadama wannan yunƙurin da suka yi. Duk wani wanda yake tsammani zai bi sahunsu, haka za mu yi mu'amala da shi, za mu kame shi, za mu gurfanar da shi, kuma zai shiga kaso mai maras daɗi da yardan Allah. Masu fashi da makamai su ma mun fara maganinsu. Wannan yankin da yake na iyaka ne, har kullum muna jama'a suna fama lokaci zuwa lokaci da 'yan yanki da makamai, 'yan fashi da makamai. To su ma insha Allah mun fara maganin su kuma za mu ci gaba da wannan ƙoƙarin. Masu sufurin miyagun ƙwayoyi su ma muna musu kashedi, kuma mun ce ma jami'an tsaro su yi mu'amala da su ba sun musu tausayi ko kaɗan ba. Su ma insha Allah za mu yi musu magani. Muna kiran ga al'umma su kawo ma jami'an tsaro goyon baya, su ba su hannu, su yi aiki tare, shine zai tabbatar da zaman lahiya. Wannan abun ne ya kawo ni, na gane ku kunan, za ni ci gaba inda komin duk a nan ƙasar Konni, za ni je in ma mutane jawabi irin wanda na